لله الذي قدم من شاء بفضله وأخر من شاء بأدله، القائل وقوله الحق: لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. والصلاة والسلام على وعلى آله وأصحابه بسنته أو اقتدى بحديه إلى من الجزاء. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يو منا 4 ga watan Zulhijja, hijira ta babba dan babba, farin jaka da annabi mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, 1444, wanda ya daidai da 22 ga watan shida shekara 2023, a wannan masallaci na Khalid bin Walid, inda muke gabatar da darasi cikin littafin Manzilatun Nabi sallallahu alaihi wasallama wa fadluhu wa huququhu ala ummatihi. Wannan shine majalisi na 17 cikin wannan littafin. Idan 'yan uwa ba su manta ba, wanda suke biye da mu, mun ɗauko gabar alama daga cikin alamomi na son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a shafi na 38, na 17 ne, 18 ne ko? To, majalisi na 18, mun yi bayani akan gaba ta farko, shine ittiba'uhu wal akhdhu bi sunnatihi wa ihya'uha fil usr wal yusr wal manshat wal makrih. Bin manzon Allah da riko da sunnarsa da raya ta cikin tsanani da sauƙi da nishadi da kuma abin ƙi. Abu na biyu muka ce yawaita ambaton manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ambato wanda ya dace da shari'a. A muƙaddimar wannan ambaton shine yin salati ga Annabi Muhammad saboda koyi da umarnin Allah. Na uku shine abin da ya shafi shine na uku, kamar bai kawo na uku ba ku ɗaya, biyu, tamanni ru'yatihi, wato burin ganin Annabi da kuma shauƙi da haɗuwa da shi. Kai burin ina ma a ce annabin nan da ake faɗa sifofinsa, ka ina ma a ce ana rayu da shi, na gan shi. To, wannan yana daga ciki. Na huɗu shine mahabbatu man ahabbahumur rasul, san duk wanda ka san manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ina san shi, to wajibi ne ka so shi. Min qarabatihi wa alihi, na makusantansa da kuma mutanen gidansa, wa azwajihi, da matansa, wa ashabihi, da sahabbansa, radiyallahu anhum, Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara musu yadda. Fa yuhibbuhumul muslimu, wajibi ne musulmi ya so su, wa ya hatarimuhum, ya girmama su, wa yukarrimuhum, ya karrama su, wa yuhsinu ilaihim, ya kyautata zuwa gare su. Wala yadhkuruhum illa bil jamil. Kakka ambaci duk wanda ka san manzon Allah yana son shi, yana ƙaunar shi, sai da abu mai kyau. Wannan ita ce ƙa'ida, an fahimta yi? Duk wanda ka san manzon Allah yana son shi, yana girmama shi, to kakka ambace shi sai da ambato mai kyau. Wa yastaghfiru lahu, sannan ka neman musu gafara. Wa yusalli alal ali, sannan mutum yi salati ga waɗanda suke da alaƙa da iyalan gidan Annabi. Wa ya taradda anhum wa anis sahaba, sannan ya ƙara neman yarda Allah gare su da kuma sahabbai. Wa yusni alaihim, sannan iyabe su. Qala Allah ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce: walladina ja'u min ba'dihim, wa'inda suka zo bayan wa'incan ɓangarorin mutanen guda biyu. Idan muka lura ba da usulubin Ƙur'ani, tawaga guda biyu ce a duniya. Mun sha faɗa, mun ce Allah subhanahu wa ta'ala yadda kaga ya rufe ƙofar annabta, to akwai kuma ƙofar da ya rufe kaɗai ba ta annabta ba. Yadda wani mutum bai iya miƙewa yanzu ya ce shi annabi ne, to haka wani mutum bai iya miƙewa ya ce shi muhajiri ne.
Da ma'anan wai sun yi hijira tare da Annabi sun baro Makka zuwa Madina. Yadda wani mutum bai iya cewa shi annabi ne, ba kuma wani mutum a doron ƙasa da isa ya miƙe ce shi ansari ne, da ma'anar yana cikin wanda suka ba manzon Allah gudunmawa a Madina, babu. Don baka cikin muhajir, baka cikin ansar, to dole ya zama kana cikin ɗabaka ta uku. Shi yasa waccan ayan ta Suratul Tauba, wanda ga ta nan za mu gani, za mu ga haka ta kunsa. A wannan ayar da ke cikin Suratul Hashri, Allah sai da ya fara faɗa ɓangare na farko, ya ce lil fuqara'il muhajirin alladhina ukhriju min diyarihim wa amwalihim yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana wa yansuruna Allah wa rasulahu ulaika humus sadiqun. Mutanen muhajir kenan. Sannan Allah ya dawo kan ansari, ya ce walladhina tabawwa'u ad-dara wal imana min qablihim yuhibbuna man hajara ilayhim ولا يجدون في صدورهم حاجة مما أوتوا ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة ومن يوق شح نفسه فأولئك هم المفلحون. Shi yasa al-Imam Jafaru Sadiq, wanda in shi ake jingina kanshi zuwa gare su, da yawan mutane ba su san cewa Jafaru Sadiq ba, da in shi'a suke ce ma kansu Jafariya, jikan Sayyidina Abubakar ne ta ɓangaren uwa, domin Ummu Farwa ita ce mamarsa, ita kuma Ummu Farwa ɗin nan ‘yar Abubakar Siddiƙu ce. Yadda yake jika ta ɓangaren Sayyidina Ali, ta ɓangaren nan. To yana zaune wata rana yana gyara takobinsa, har a cikin littattafan 'yan Shi'a sai wani ya zo ya tambaye shi, ya ce ina hukuncin mutumin da iwa takobinsa kwalliya gurin riƙewar? Sai al'imamu Jafaru Sadiq yake cewa ai faƙad hala Abubakar na Siddiƙu sahira. Da haka an taɓa zuwa, aka zo aka same shi, wasu mutane daga Iraki, yana zaune, suka zagi Abubakar, suka zagi Umar, suka zagi Usman. Lokacin da suka gama sai ya ce musu ala tukbiruni, ku bani labari. Ya ce dan Allah, ku da kuka zo kuke faɗar magana akan Abubakar da Umar da Usman, kuna cikin muhajir? Ƙalula, suka ce ba ma ciki gaskiya. Ya ce to kuna daga cikin ansar? Suka ce ba ma ciki. Sai ya ce masu faƙad tabarra'atum an takunu min adi hadaini alfariqaini. Ku da kun kanku kun yadda cewa kun barranta ba kwa cikin waɗannan ɓangarorin guda biyu. Sai ya ce wa ana ashhadu annakum lastum min alladhina qala Allahu fihim. Kuma ni na shaida ba kwa cikin wanda Allah ya ce walladhina ja'u min ba'dihim, wanda suka zo bayan su. To in dai kai baka cikin muhajir, baka cikin ansar, to dole idan kana cikin wallazina ja'u min ba'dihim, bayan su ka zo. To da ka zo bayan su, Allah bai ƙyale ka haka ba kawai, sai da ya baka aiki. Sai ya ce abin da zaka yi shine ya quluna rabbana ghfir lana, Allah ka gafarta mu, sannan wal ikhwanina alladhina sabaquna bil iman, wa'annan ƴan uwan namu da suka riga mu zuwa lahira da imani, Allah ka gafarta musu. Kaga Allah sai ya tabbatar da cewa suna da imani, sannan ya ƙulla alaƙa tsakanin mu da su cewa ‘yan uwa ne. Sai ya ce wala taj'al, Allah kada ka sanya fi qulubina, a cikin zukatanmu akwai gillan lillazina amanu, iyayya ga waɗannan masu imanin da suka riga mu, rabbana innaka ra'ufur rahim. Wannan shine. To da suka tashi sai ya zamanto aikin da Allah ya sa su sai suka ƙi. Kuma mun sha faɗa mun ce duk duniya sahabbai suna yin laifi kamar yadda kowa ke laifi. Bambanci da mu, suna da hanyar da suke samun gafara wacce mu ba mu da ita. Don su kaɗai ne Allah ya ɗorawa annabi cewa in sun maka laifi, dama mun ce laifin da sahabi zai bai fita daga ɗayan biyu, ko laifin ya yi ma Allah ba daidai ba, ko ya ma annabi ba daidai ba. Idan laifin Allah suka wa, sai Allah ya ce wa annabi. In laifin manzan Allah suka wa, sai ya ce masa fa'afu anhu, kai annabi ka yafe musu. Idan kuma laifin Allah suka wa, sai ya ce wastaghfir lahum, kai manzan Allah kai nake so ka neman musu gafaran Allah. Sannan na uku, wa shawuruhum fil amri. Shi yasa tare da manzan Allah bai yin laifi wani lokacin, idan Allah yana so ya rufe ƙofar matsalar su, Idan ya tashi maganar tuba sai ya faro ta kan annabi, sai ya ce laqad taballahu, sai ya ce alan nabi wal muhajirin, sai ya ce wal ansari, dan ya rufe wannan ƙofar. To sai suka ƙi ɗan shi'a, sai suka dawo banda zagin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama babu abin da suke a matsayin addini. Saboda haka ko wannan na uku in kana ciki, ka rayu akan manhajin da suka rayu da aƙidar da suke kai, sannan ka neman musu gafaran Allah. In an ci wani sahabi ya kuskure, ba abin da ya dame ka, ai laifin ba kai yawa ba, Allah yawa. To shi yasa na sha faɗakar da ɗalibai a wasu munasabobi, ina cewa sanda za ku tattauna da ɗan shi'a akan adalar sahabbai, kar ku tattauna da shi da yadda da ta'arifin malaman hadisi wajen waye adili. Wannan ta'arifin suna yin shi ne ga wanda yake za a karɓi ruwa ya sako ba za a karɓa ba. Amma sahabbai sun fi ƙarfin wannan. Duk malaman hadisi sun haɗu sun yi ijma'i cewa idan sahabi ya karɓo ruwaya mubuhama daga wani sahabi, baya cutar da wannan ruwayar. Misali, Abdullahi ɗan Abbas sahabi ne ƙarami daga cikin sahabbai. Sai wani sahabi ya faɗa mai wata magana, da ya tashi ruwaito maganar sai bai kira sunan sahabin ba, sai ya ce kawai an rajulin, daga wani mutum daga cikin sahabban manzon Allah. Maganan ana karɓar ta dan ba a tuhuman Abdullahi ɗan Abbas cewa zai yi ƙarya. Amma duk wanda ba sahabi ba, in ya ce daga wani mutum, to dole sai an tambaye shi, faɗa mana wani mutum ne. In kai baka da tuhuma akan shi, ta yi to ana da tuhuma akan wannan da ka ce daga wani mutum. Wannan shine ƙa'ida. To da aka yi zamanto ta'arifin adili idan ya shafi sahabban annabi kawai, duk mutumin da yake yana da alhasanatu galabat ala sayyi'atihi adili ne. Amma in ka ce adili da ta'arifin da wasu malamai suka yi cewa wai al'adilu, shi adili shine man yastanibul kaba'ira, wanda ya nisanci kaba'ira, bai aikata ta ko bai taba aikatawa ba, wa yattaqi fi galibi saga'ira, sana a mafi yawancin lokuta yana kiyaye ƙananan laifi bai yi, shine adili. Ta ai ko samun adali cikin al'umman nan yana da wahala ko. Da haka dai Uhudu ba wasu sun gudu ba, wasu sun saba umarnin manzon Allah, sai da Allah ya koro cewa sun saba. Daga ƙarshe ya ce wala qad afa anku, ni kuka mai laifin kuma na yafe muku, sai ce wallahu zu fadlin alal mu'minina. Da haka wannan shine. Saboda haka koda wannan shi ya kawo maka ce ai ga wani sahabi yayi kaza, ya ce in ya tabbata yayi, amma yanzu mu auna abin da ina kuskure, yanzu ka ce yayi abu kaza ƙwaya ɗaya, to nawa kuma ina alheri kafin ya koma zuwa ga Allah. Amma wannan mutanen da yake ƙazaman mutane ne, su ma sun zo ne banda su ruguza addinin nan da sahabbai suka ɗauka daga gabacin duniya da yammacinta. Annabi ya bar duniya, addinin musulunci bai wuce iya jaziratul arab ba. Amma duk inda kaga musulunci a duniya, wanda suka hidimar ɗaukar addinin su kai shi sahabban annabi ne. Wannan dalilin yake cewa Ibn al-Qayyim ke cewa ulaika ashabun nabi laulahum ma kana fil ardi muslimun. Shi yasa shi Abdullahi Gwanni yake kallon su ya ce musu rijalullahi ansarur rasuli, mazaje na Allah wanda suka taimaki manzon Allah. Sai ya ce huwa dirgamu, shi annabi shi liyuzhiba ankum ar-rijsa, dan ya tafiyar da datti akan ku, ahlal baiti, ya ku mutanen babban gida, wa yutahhirakum tatahira, sannan ya tsarkake ku ainihin wato tsarkakewa. Wannan yana ciki. Wannan aya akwai wuri uku. Akwai kissar Annabi Ibrahim da matarsa Sara, da Allah ya ce wa mar'atuhu qa'imatun fadhahikat fabashsharnaha bi ishaqa wa min wara'i ishaqa Yaqub qalat ya waylata a'alidu wa ana ajuzun wa hadha ba'ali shaykha inna hadha qalu ata'ajabina min amri Allah. Sai suka ce rahmatullahi wa barakatuhu alaikum ahlal baiti innahu hamidun majid. A can gurin da aka ce rahmatullahi wa barakatuhu alaikum ahlal baiti, Annabi Ibrahim ne kadai da matarsa tun babu annabi Isa kafin ya zo duniya.
An yadda su ne Ahlul Baiti. Sannan a cikin Suratul Qasasi da Allah ya kawo maganar Annabi Musa cewa hal adullukum ala ahli baitin yakfulunahu lakum wa hum lahu nasihun. Ahli baitin da aka ce za a nuna wanda za su yi masa abin da ya dace, Allah sai ya ce faradadnahu ila ummihi kai taqarra ainuha wa la tahzan wa lita'lama anna wa'adallahi haqqun. Nan ma an yadda cewa mahaifiyar Annabi Musa ita ce Ahlul Baiti. To sai nan gurin da aka zo maganan Ahlul Baiti sai suka ce matan manzon Allah ba sa cikin Ahlul Baiti. Amma wanda ya bibi ta taɓarzar da muka dinga yi da su a shafin Sarki Zaki, yau da gobe wuta da te wuta, sai da suka ce sun yadda matan Annabi Ahlul Baiti ne, amma wai ta ɓangaren luga ake magana, wata ɓangaren luga ake magana. Allah Maɗaukakin sarki, idan muka kalli na cikin abin da yake taimakawa mutum wajen fahimtar Ƙur'ani shine siyaki. Lokacin da aka bar Makka, kowa ya sani, aka tafi Madina, an tafi cikin matsala. Da haka Allah da kanshi idan ga ce musu talakawa, lil fuqara'il muhajirina allazina ukhriju min diyarihim, fitar da su aka yi daga gidajensu. Ka kusan a ce a kawo farmaki gari a kore ku ku bar garin ba tare da shiri ba, yana daga cikin abin da yake mafi muni, mafi tashin hankali. To a haife ka gari da 'yan uwanka da danginka da komai, kana ji kana kallo a fitar da kai daga garin, abin yana da matsala. An je garin Madina babu kuɗi. A irin wannan yanayin ne ana iya ɗaukar tsawon lokaci ba a girka tukunya a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba, sai dai a ci dabino a sharuwa. Saboda haka aka tafi, ba maganar dukiya ake ba, a'a, kowa yana maganar yadda zai tsira da addinin shi ne kawai. Kuma daga Makka zuwa Madina tafiya ce kusan kilomita 500 a daidai lokacin da babu shi. Yasa an ka taso daga Madina zaka zo Makka, abin da ya kamata a ci kana tunawa, kaga wani gashi a mota, motar ga AC, za a dinga tsayawa gurare-gurare a yi kaza a yi kaza, amma ya kagara ba a kawo Maka ba in ya fito daga Madina. Amma fa shi ya manta cewa sahabban manzon Allah su fa a ƙasa suka bar Makkan suka tafi Madina, sannan tafiyar da ba shiri suka yi ba. Dan maganan hijira da kake ji, sai ka bari dare yayi ka lallaba sannan ka fice, ba maganan wai dukiyarka ko wani abu, kawai kana tunanin ya za ka yi ka tsira da imaninka ne kawai. Haka fa aka dinga sulalewa daga garin Makka akan fita Madina. In za ku iya tunawa, ba wai sahabban ba, ku tuna fa hatta annabin ya aka yi bar garin Makka, har sai da Allah ya ce illa tansuruhu, in ba ku taimaki manzon Allah ba, faqad nasarahu Allah. Allah ya gama taimakon sa iz akhrajahu alladhina kafaru, lokacin da kafirai suka fitar da shi sane su ne. Kaga ba shi ya fita da kanshi ba, fitar da ana so ya zauna cikin garin Makka. Shi yasa sanda ya fita sai da ikan garin Makka ya ce ke ce mafi soyuwar garuruwa a wajen Allah a wajena. Ya ce wallahi ba don mutanenki sun fitar da ni daga cikinki ba, ba zan fita ba. Haka manzan Allah yana ji yana kallo ya fita daga garin. Fara yaƙe-yaƙe na musulunci, ganima ta fara sauka. Ko kai ne yanzu idan babu, matarka ta yi haƙuri da kai, sai aka samu, me ya kamata yi? A bata ko? To sai matan manzan Allah suka fara tunani ya kamata a ɗibo dukiya ta baitul mali a ba su su irin yadda matan masu mulki suke. To wannan abin da bai yi wa manzan Allah daɗi ba, sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce ya ayyuhan nabi qul li azwajika, ya kai annabi, kira matan nan naka tara su, faɗa musu, in kuntunna turidna alhayata ad-dunya wa zinataha, in dai wannan duniya kuke so da tarkatanta da kwalliyarta da ƙawarta, fata'alaina, ku zo zan ba ku, wa matti'ukunna wa usarrihukunna sarahan jamila. Shi yasa ɗalibin karatu, wallahi duk lokacin da ka zo aure ka gane mace 'yar duniya ce, in kana iya gyara ta kafin aure, gyara ta. Amma wallahi in baka gyara ta ba kafin aure, wai kai ka ce wai za ka yi mata addu'a a salafiya, za ka gane kuranka wallahi. Wallahi za ka gane kuranka.
Allah. Da haka sai manzon Allah ya fara da Nana Aisha, ya ce ga abin da Allah ya ce, ya ce a baki zaɓi. Nana Aisha ya ce kuma ta je gida kar ta yanke hukunci, ta shawara da iyayenta ta dawo. Ta ce masa yanzu a kanka ne sai na je na yi shawara da iyayena. Ta ce ittaqtullaha wa rasulahu wa daral akhirah, na zaɓa Allah da manzon Allah da kuma gidan lahira. To a wannan siyaƙin ne Allah sai ya ce masu wa in kuntunna turidna Allah wa rasulahu wa daral akhirah, in dai kuna son Allah da manzon Allah da gidan lahira, fa inna Allah a'adda lil muhsinati minkunna ajran azima. Allah yayi tattali ga duk wacce ta kyautata a cikin ku lada babba. Wannan title ɗin da Allah ya fara da shi ya ce musu ya ayyuhan nabi qul li azwajika, faɗa wa matanka, jingina su zuwa ga manzon Allah kamar yadda bayani zai zo, yana nuna maka ba daidai suke da raguwar matan kuwa ma. Shi yasa idan an zo yanzu, idan za a yi alfahari da uba, idan na Fatima ta minki, to duk duniya ba wacce za ta iya sake minƙewa don babu uban da ya kai kamar baban Fatima. Idan kuma za a yi alfahari da miji, idan suna na Aisha suka miƙe, na Fatima ba za ta iya miƙa ba don mijin Fatima bai kai mijin na Aisha ba. To ahli sunna da suka tashi suna son mijin Fatima, sannan suna son mijin Aisha. To wannan shine dalilin ne yasa Allah ya ta kiransu a wannan siyaki, yana ce musu ya nisa annabi, ya ku matan manzon Allah, man ya'ti min kunna bi fahishatin, duk wacce ta zo da alfasha a cikin ku, mubayyinatin bayyananniya, yudha'af laha al'azabu dhi'fayn, za a ninka mata azaba ninki biyu, wa kana zalika ala Allah yasira, wannan a gurin Allah yana da sauƙi. Ya nisa annabi, ya ku matan annabi, a wa man yaqnutu minkunna lillahi wa rasulihi, wacce duk ta bi Allah a cikin ku, ta bi manzon Allah, wa ta'amal salihan, ta aiki mai kyau, nu'tiha ajraha marratayn, za mu ba ta lada ninki biyu, wa atadna laha rizqan karima, mun mata tattalin arziki wanda yake na karamci. Sannan Allah ya kira su ya ce ya nisa annabi, ya ku matan manzon Allah, sai ya ce lastunna ka ahadin minan nisa'i, ba daidai kuke da ragowar matan duniya ba. Wannan da nassi Allah ya faɗa. To su yan shi'a suna yin cuwa-cuwa wajen fassara, idan sun zo sai su ce ya nisa annabi, ya ku matan annabi, lastunna ka ahadin minan nisa'i, ba daidai kuke da matan duniya ba, in taqaitun, in dai kuna jin tsoron Allah. Ba kuma haka fassara take ba. Ya nisa annabi, ya ku matan manzon Allah, lastunna ka ahadin minan nisa'i, ba daidai kuke da raguwar matan duniya ba, in taqaytunna, in dai kuna jin tsoron Allah. Jawabi na sharadin shine fala takhda'na bil qawli, kada ku yi magana da za ku ɗauki hankali na namiji, fa yatma alladhi fi qalbihi mardun, wanda yake a zuciyar shi akwai rashin lafiya na sha'awa, sai abin ya masa tasiri. Allah ya ce musu wa qulna qawlan ma'rufa, idan kun tashi za ku yi magana, ku yi magana wacce take sananniya, normal, yadda kuke, yadda aka san muryarku. Sannan sai Allah madaukakin sarki ya ce musu wa qarna, ku tabbata, fi buyutikunna, a cikin gidajenku. Kaga Allah da ya tashi farko baiti din bai ma fara jingina shi ga kowa ba, sai jingina shi zuwa ga matan annabi, a daidai lokacin da kowa ya sani gidan nawaye na annabi ne. Shi yasa a cikin surar can gaba ya ce ya ayyuhan nabi wa ya ayyuhal ladina amanu, sai ce la tadkhulu buyutan nabi. Ka kusan yayin da za a jingina gidan zuwa ga annabi, ka san gidan yana da kima ko? To abin da za a jingina wa annabi, sannan Allah kuma ya jingina wa matan annabi gidan, ka kusan matan nan suna da kima a gurin Allah kuwa, ta yadda abin da yake na annabi ne su ma Allah ya ce nasu ne. Allah sai ya fara faɗa ya ce wa ƙarna fi buyutikunna. Ai wannan gidan da aka ce su tabbata a ciki ba gidajen iyayensu ba ne, dan sun riga sun baro, ba sa gidan iyayensu, suna gidan wa? Suna gidan manzon Allah. Sai ya ce wala tabarrajna tabarrujal jahiliyyatul ula, kada ku yi tabarruji irin ta jahiliyar farko. Sai Allah ya ce musu waqimna salata, ku tsaye da sallah.
Wa atina zakata, ku ba da zakka. Wa ati'ina Allah wa rasulahu, sannan ku bi Allah, ku bi manzon Allah. Daga farkon inda muka fara, in zaka lissafa zaka samu nunin nusuwa kusan guda 20, tunda ya ayyuhan nabi qul li azwajika in kuntunna, nunin niswa. To Allah sai ya zo ya cike cewa wa ati'ina Allah wa rasulahu, ku bi Allah, ku bi manzon Allah. Me dalilin cewa tun daga farkon wancan umarnin wa qarna fi buyutikunna? Me dalilin wannan hannun wala tabarrajna tabarrujal jahiliyyatil ula? Me dalilin wannan umarnin wa qimna salata wa atina zakata wa atina Allah wa rasula? Saboda inna ma yuridu Allah, abin da Allah yake nufi, an yuzhiba wal yuzhiba ankum ar-rijsa, ya tafiyar da datti akan ku, ahlal baiti, ya ku mutanen wannan gida babba. Wancan wa qarna fi buyutikunna su ne ahlal baiti din. Sai ya ce wa yutahhirakum, sannan i tsarkake ku tsarkakewa. Wannan baiti din da ya faɗa a tsakiyar aya, sai ya ƙara matsawa gaba, sai ya ce wa zukurna ma yutla fi buyutikunna min ayatin lahi. Kaga a cikin siyaki Allah ya ambaci baiti su uku, sannan baiti su biyu aka jingina gidan zuwa gare su, ɗaya aka ce ahlal baiti. Daga nan in dai ba ɗan son zuciya ba ne kai, zaka gane suwaye ahlal baitin da ake magana. To sai manzon Allah izo sai ya kira na Fatima da al-Imam Hassan da Husaini da Sayyidi Ali, sai ya sa su a mayafi. Ruwayoyi ne sun kai guda 10 wani abu, wanda suke bibiyar karatuttukan mu, wata rana duka zan ɗauko ruwa in haɗa su alaƙa da juna, musamman saboda ɗaliban karatu, kamar yadda wanda suka bibi raddin da nake wa Malam Abubakar Maɗate akan abin da ya shafi tawassuli, wanda magana ce su suke ta bautar wani Allah, wanda aka canza mai suna aka sa mai tawassuli. Wallahi manzon Allah ya gaskiya da ya ce idan Allah yana nufin ka da alheri sai ya fahimtar da kai addini. Karatun addini daban, fahimtar addini daban. Ba duk wanda ya karatun addini ba ne ya fahimci addini. Akwai wanda sun yi karatu amma Allah ba su gane addini ba. Wannan shine babban iskalin. In ba haka ba, ya zo yana karanta hadisan tawassuli, yana cewa annabi ya koyar da tawassuli, wahabiyawa ba su yarda tawassuli ba. Shi kuma tawassulin da annabi ya karantar da ran shi, sahabbai suka yi shi a aikace, tawassuli ne na tawassuli da addu'ar mutumin kirki, ba tawassuli ba a ce Allah dan wane kai mana. Shi yasa na ce idan daraja ce ke sa a ce dan wane a yi, to da an je kan manzan Allah bai halatta a ce Allah ya dan darajar wani ba, dan ba wanda ya kai darajar manzan Allah. Ba haka ba ne? To su manufarsu shine daga nan in aka yadda annabi yana da daraja ya halatta a to sai a shigo da kuwa. Eh, an buɗe ƙofa, kuwa ma sai ya samu ya shiga. Sai a dawo ana ce shi ma dan darajarsa, saboda shi ma yanzu isa shi ne a gurin Allah, to shi ma dan darajarsa Allah yi. Wannan shine. To akwai wa'annan riwayoyin. Maganar da suke yi lokacin da aka zo da mayafi aka sa Imam Hassan da Husaini da Fatima da Sayyidi Ali aka rufe su. Lokacin da nake karatu a shafin Sarki Zaki, wani dalilin su wai shine an sa su a mayafi. Sai manzon Allah yake cewa inna haula'i ahli baiti, wa'annan su ne mutanen gidana. Na farko, ismul ishara na inna haula'i, duk ɗalibin luga ya san bai daga cikin alhasr wal qasr. Idan yanzu muna karatu a nan na nuna mutanen nan na ce wa'annan ɗalibai na ne, sai ya nuna cewa banda ku nan gurin, banda wasu ɗalibai. Nuna su cewa wa'annan mutanen gidana ne, sai nuna banda su babu kuwa akwai. Hakan bai nuna. To muƙaddara haka ne a babin taslimul jadali. Idan waɗanda aka sa su a mayafi aka rufe su a rana ɗaya sun zama Ahlul Baiti, to waɗanda kuma kullum annabi yake shiga mayafin ya kwanta da su fa? Eh, wannan rana ɗaya aka sa su a mayafi, saboda rufe su a mayafin sai suka zama me? To wanda kuma kullum ake shiga mayafin a kwanta da su ba? An fahimta yi. Shi yasa a wada'i na lugar Larabci za ka samu asalin kalman al'ahalu dama in an faɗe ta mace ake nufi.
Shi yasa kaga Annabi Ibrahim cikin suratul Zariyat da mala'ikun nan suka zo, Allah ya ce ya faraga ila ahlihi. Waye ahlihi? Ita ce matarsa. In ka koma cikin suratu Yusuf haka zaka gani da Allah ya ce wastabaqal baba wa qaddat qamisahu min dubrin wa alfa ya sayyidaha qalat ma jazaa'u man arada bi ahlika su'an. Me sakamakon wanda ya nufi iyalinka da mummunan abu? Wa take nufi man arada bi ahlika su'an? Ita kanta. Sannan sai su zo saboda son zuciya, sai su zo su ɗauko hadisai su harrafa, sai su ce ai ba su suka cire ba, kuma ba inda annabi ya cire. Ummu Salma da ta zo za ta shiga, ta ce in shiga, sai manzon Allah ya ce anti ala khairin, ke kina kan alheri. Wai wannan anti ala khairin din wai shi ya nuna cewa wai ba Ahlul Baiti bace. To kuma in banda son zuciya, akwai faruwayen da annabi bayan ya ce anti ala khairin kuma ya ce ke din kina cikin Ahlul Baiti. Yanzu kissar Abdullahi bin Ubay bin Salul sanda aka yi wa Nana Aisha kazafi, ai annabi da ya zo zai yi magana cikin dogon hadisi, ai ya ce man ya azuruni min rajulin balaga azahu fi ahli baiti. Waye zai ɗaukan man mataki akan mutumin da cutarwarsa ta kai akan mutanen gidana? Waye yake nufi fi ahli baiti? Matarsa na Aisha. Amma duk sai su watsi da wayannan, sai su ai duk ba sa ciki. A can sun yadda matar Annabi Ibrahim na ciki, nan mahaifiyar, amma matan manzon Allah ba sa cikin Ahlul Baiti. Shi yasa babu karantarwa da za ka ɗauka ka zauna lafiya in ba, wallahi in ba sunna ka kama ba, duk aƙidar da ka kama billahi lazi bige-bige ne kawai. Za ka bugo nan, za ka bugo nan, za ka bugo nan, kuma wallahi za ka ji kana yin ta. Billahi lazi la ilaha illa huwa, baka da cikakkiyar natsuwa a lokacin da kake kan ainihin wato aƙidar. Saboda haka duk abin da za a yi na saɓani da waye da waye, ka duk da sun yi haniya, a'a, kai kana da matsala ne in baka fahimci sunnar a ma'auni na ilimi ba. Amma in ka riga ka fahimce ta a ma'auni na ilimi, babu wani ainihin wato iskali a ciki. Abin da suka kawo wai an ce inna ma yuridullahu li yuzhiba ankum, wai ba a ce an kunna ba. Sai muka ce ai siyaki ne, tsarin Qur'ani ne. Sanda duk ake so a shigar da namiji, to ƙa'ida akan yi taglibi ɓangaren namiji ne ko da shi kaɗai ne. Yanzu a farkon Ƙur'ani da Allah ya ce alif lam mim zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin, me ya ce? Allazina yu'minuna, allazina ba alismul mawsul ba ne, wani nau'i yake ɗauka, maza ko mata? Maza. Amma matan sun shiga ciki ba ci gaba? Yu'minuna ai wawul jama'a ne ko? Wawul jama'a din me yake nunawa? Jam'i da yawa, na maza ko na mata? Na maza shine asali, amma a ƙa'ida ya ƙunshi maza da wa. Shi yasa duk umarnin da Allah ya Qur'ani in ya ce wa aqimu as-salata wa atu anmi, zaka ga ya ƙunshi maza, ya ƙunshi wa, ya ƙunshi mata. To tunda akwai manzon Allah a ciki, shine shugaban gidan, sannan ga Sayyidina Ali, ga Hassan, ga Husaini a matsayin su nawa na maza sun shiga ciki. Shi yasa Allah sai ya ce ankum, ba a ce an kunna ba, domin inda an bar shi a siyaƙin da ita hu, to a tsarin larabci shigar da namiji zai zama akwai wahala. In kana so ka gane ƙa'idar Ƙur'ani akan wannan, da suka yi addu'a cikin suratu Ali Imrana, rabbana rabbana, da aka je ƙarshe Allah sai ya ce fastajaba lahum rabbuhum anni la udi'u amala amilin minkum, bana tozartar da aikin mai aiki, sai ce minkum ko minkum din, sai ya ce min zakarin me kenan. Dama an kun din akan faɗe shi ya ƙunshi maza da wa da ainihin wato mata. Shi yasa da ya ce minkum sai ce min zakarin aw me aw unsa. Wannan shine jirgin Annabi Nuhu da ya ɗauko mutane. Allah ya cewa inna lamma tagal ma'u, yayin da muka saukar da ruwan da ya wuce gona ne, sai ce hamalnakum fil jariya, sai muka ɗauke ku a cikin jirgi mai guna. Wannan kum ɗin jirgin Annabi Nuhu maza ya ɗauka kaɗai ko akwai mata? Allah ya faɗa ce mun ma Annabi Nuhu wahayi cewa a ya ɗauki min kullin zawjaini mai akwai maza da mata na jinsin halittun da ya ɗauko, ba ma mutane ba kaɗai. Amma da yake akwai mutanen a ciki sai ce hamalnakum. In ka ce in an yi amfani da kum mata ba za su shiga ba sai maza kaɗai, to kaga bai yiwa ka ce jirgin Annabi Nuhu maza kawai ya ɗauko bandawa Banda mata. Sannan ka sake dawowa, in sun ce mata ba su shiga, in an yi amfani da ankum, ya kai na Fatima ta shiga? Kuna ganewa? To wannan yana daga ciki na shubuhohin da suke ainihin wato kawa akan irin waɗannan ainihin wato ayoyi. Da haka malamai suka ce ahlul baitin Annabi ya kasu gida uku: akwai na haihuwa, akwai na nasaba, sannan akwai na sukuna. Ahlul baitin Annabi na nasaba, na Fatima yar shi ce, ahlul baiti ce ta fuskar nasaba. A haihuwa, ahlul baiti ce ta fuskar haihuwa dan yar shi ce, haka ƴaƴan da ta haifa. Amma Sayyidina Ali ahlul baitin Annabi ne ta fuskar nasaba dan kaninsa ne. Sannan akwai kuma ahlul baiti ta fuska as-sukuna, matan da ka auro ta zo gidanka tana zaune. Shi yasa zaka ga ko sakin mace kai, ka'idar da Qur'anin isaka, kafin ta fita ta gama idda daga gidan, Allah yana jingina gidan zuwa gare ta ba gare ka ba. Yace ya ayyuhal ladina ya ayyuhan nabi idza tallaqtumun nisaa, sai ya ce fa talliquhunna liiddatihinna wa ahsul idda, sai ya ce wattaqullaha la tukhrijuhunna min buyutihinna. Kaga gidanka ne, kai ka auro mace, ka ma sake ta, tana jinin, tana idda, amma Allah yana jingida gidan zuwa gare ta, yana cewa kada ku fitar da su daga gidajensu, wala yakhrujna, su ma kada su yi me, illa an ya'tina bi fahishatin mubayyana. To wannan kenan. Na dan tsaya dan yi bayani ne saboda wani lokaci akan samu mutanen su dan hargitso haka, shubuha haka, wanda ba dalili ba ne na ainihin wato ilimi. Alhamdulillah, wanda suke da alaka da nasaba da manzon Allah ba sai da na Ali ba ne kadai. Shi yasa ahlul baiti ta fuskar nasaba za ku ga akwai Ali Ali, akwai Ali Aqil, akwai Ali Jafar, akwai Ali Abbas a wajen ahlus sunna. Abbas mun san cewa baban manzon Allah ne. Shi yasa hadisin tawassuli, Umar ke cewa mun kasance muna tawassuli da annabinka, yanzu muna tawassuli da ammin annabinka, shine Abbas. Shi yasa da annabi da ya bar duniya gadansa za a yi, to nau'in uku ne za su gaje shi. Akwai ‘yarsa na Fatima da ya bari, sai matansa, sai Abbas, don shi ne makwafin baban manzan Allah. Ta wannan ɓangaren, ta fuskar ƙarfin nasaba, Abbas yana iya gadon manzan Allah, amma sai da na Ali bai iya yi. Kaga ahli sunna da suka tashi duk sai suka rungumi wa'annan: Ali Aliyu, Ali Aqilu, Ali Jafar. Jafar yayin Sayyidina Ali ne, babansa ɗaya. Sai mu muka ce iyalansa ahlul baiti ne. Amma in Shi'a da yake yan ƙungiya ne, in kana neman ɗan ƙungiya, in ka zo kan ɗan Shi'a, to shikenan a tsaya nan. Sai suka zo gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai su dinga zaɓa, in sun zo nan gidan su zaɓa, in sun zo nan gidan su zaɓa, haka suka dinga yi. Shi yasa da suka zo kan Sayyidina Hassan, shi kadai suka ɗauka a matsayin imami, babu ɗan Hassan ko ɗaya a matsayin imami. In ka takura ɗan Shi'a, sai ya ce maka Allah ne ya naɗa haka. A ina Allah ya naɗa? Uhu, ba inda Allah ya naɗa, amma haka dai Allah ya ga dama ya naɗa. Wannan shine. Sannan cikin abin da suke faɗa da wannan ayar ne suka gina hukuncin isma, cewa a imma ma'asume ne, ba sa kuskure. In ka koma cikin Suratul Anfali, a nan gurin za mu ga Allah maɗaukakin sarki ya ce inna ma yuridullahu li yuzhiba ankum rijsa ahlal baiti wa yutahhirakum. Me abu nawa Allah subhanahu wata'ala ya faɗa? Abu uku. Inna ma yuridullahu, abin da Allah subhanahu wata'ala yake nufi, li yuzhiba ankum rijsa, ya tafiyar da datti akan ku, ko ya ku mutanen babban gida, sannan ya tsarkake ku tsarkakewa. Abu nawa ya faɗa? Eh, inna ma yuridullahu, abin da Allah yake nufi, li yuzhiba ankum rijsa, ya tafiyar da datti akan ku ahlal baiti, sannan wa yutahhirakum, ya tsarkake ku tsarkake. Abu nawa? Abu nawa? Biyu ko uku? A lissafa mana da kyau. Guda uku ne ku? To da ya zo magana akan sahabbai cikin Suratul Anfali, sai ya faɗa abubuwa kamar haka. Sai ya ce idh yughashikumun nu'asa amanatan minhu, lokacin da Allah ya sanya ana yaƙi a kuma Badar ne, sai ya sanya gyangyaɗi yana rufe ku. A ƙa'idar yaƙi ana yin sa ne cikin tashin hankali.
Amma ka duba mutumin da yake yaƙi, Allah ya saukan masa da natsuwar da ana yaƙi gyangyaɗi yake. Sai Allah ya ci wannan gyangyaɗin amanatan minhu, aminci ne daga gurin Allah. Kaga abu na ɗaya kenan ko? Sannan wa yunazzilu alaikum minas sama'i ma'an, isaukar da ruwa daga sama, li yutahhirakum bihi. Nan akwai tatahiri, nan ma akwai mai tatahiri ko? Wa yuzhiba ankum rijza shaytani, sannan Allah ya tafiyar da dattin shaydan akan ku. Sannan wal yarbita ala qulubikum, sannan Allah ya daure zukatanku akan addini. Sannan wa yusabbita bihi al-aqdam, sannan Allah ya tabbatar da zuciyarku akan addini. Amma dan shi'a da yake dan son zuciya ne, sai kaga kwata-kwata ba sa iltifati zuwa ga wannan ayar, sai suka zo suka gina hukunce-hukunce wanda hankali ma ba zai iya ɗauka ba akan wannan ainihin wato ayar. Wannan shine. Wa qala ta'ala, Allah ya ce was-sabiquna al-awwaluna, magabata na farko, min al-muhajirin wal ansar, muhajir da ansar. Anan ne da yawa ina jin su in sun zo fassara sai ka ji mutum ya ce maka min al-muhajirin wal ansar, sai ce maka daga cikin muhajir, daga cikin ansar, sai ya fassara min ɗin tabi'idiyya. Ba ka san sanda ka zo fassara ka ce wasabiquna al-awwaluna ba min al-muhajirin, ka ce daga cikin muhajir, daga cikin ansar, ba ka san ka ba ɗan shi a ƙofa ba ne. Tunda ka ce mina daga ciki, kai ma ka yadda cewa ba dukansu ba ne, wasu ne muhajir ɗin, ansar ɗin ka yadda ba dukansu ba ne, wasu ne. To na sha yin bayani a wasu gurare cewa min a yare na larabci tana ɗaukar ma'ana ya kai guda 22. To daga cikin ma'anar da take zuwa, tana zuwa don ta bayanin jinsin abu, ba don ta nuna sashen abu ba. Mun kuma galibi mun riga mun saba da min ta zo da ma'anar tabi'idiyya, min sai a ce daga. To shi yasa in mutum ya zo fassara sai ce minal muhajirina, sai ce daga cikin muhajir. A'a, ba ana cikin daga cikin muhajir ma, a'a, jinsi na muhajir gaba ɗaya ake magana. Sannan haka ansar, ana nufin jinsin ansar ake magana. Yanzu Allah ya ce wa man yuti illaha war rasula, wanda ya bi Allah ya bi manzon Allah, sai ya ce fa ulaika ma alladhina an'ama Allahu alaihim, wannan yana tare da wanda Allah ya musu nema. Mai Allah ya ce minan nabiyina ku. Idan mun zo fassara za mu ce daga cikin annabawa. In ka fassara ta kace minan nabiyina, daga cikin annabawa, to fassarar da za ta bayar ta ɓanna shine tunda daga cikin annabawa ne, to akwai fa annabin da Allah iman ni'ima, akwai annabin da Allah bai masa ni'ima ba. In ka ce alimul ghaibi fala yuzhiru ala ghaibihi ahadan illa man irtada, sai wanda Allah ya zaɓe shi. In ka ce min rasulin, daga cikin manzanni kenan, akwai annabin da Allah ya zaɓe shi, akwai annabin da ba zaɓarsa Allah yi ba. Kaga sai ya ba da mai ma'ana wacce take mummuna. Da haka da min da ke cikin waccan ayar da wannan duka ba tana zuwa ba ne ta nuna sashi, tana bayanin jinsin annabawan ne. Da haka dukkan su take nufi, ba annabin da Allah bai ma ni'ima ba, ba annabin da Allah bai zaɓe shi ba. Da haka wani gurin Allah za mu ga ya ce fajtanibu rijisa, ku nisanci datti, sai ce min al-ausani. In ka ce daga cikin gumaka kenan akwai gunkin da ba datti ba ne. Wajtanibu qawlan zu. To wannan yana daga ciki. To da haka nan wajen da Allah ya ce was-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansar, magabata na farko ana maganan jinsin muhajir ne ga baki ɗayan su, wal ansar ana maganan jinsin ansar ne. Sannan walladina taba'uhum bi isani, sai wanda suka biyo bayan su da kyautatawa, sai Allah ya ce radiyallahu anhum wa radu anhu, Allah ya yadda da su, su ma sun yadda da shi. Mun sha faɗa mun ce ba a taɓa samun wata al'umma ba da ta yadda da Allah kafin ta daina taka doron ƙasa sai da ta samu tabbacin Allah ya yadda da ita, sai sahabbai. To kuma ba iskali ba ne yanzu ka ce ka yadda da Allah, inda rigimar take kai Allah ya yadda da kai. To su kaɗai ne suka ce sun yadda da Allah, kuma kafin su daina toka daren ƙasa sai da aka turo da saƙo Allah ya ce a faɗa musu nima na yadda da su. Su kaɗai ne suka so Allah a doron ƙasa, yuhibbuhum wa yuhibbunahu.
Da suka ce suna son Allah, ba su daina taka doron ƙasa ba sai da Allah ya turo saƙo ya ce shi ma yana son su. To kaga wanda ya samu wannan, ya so aka so shi, ya yadda aka yadda da shi. Kai ka ce ka yadda, baka da tabbas an yadda da kai ko ba a yadda ba. Ka ce kana so, ba a da tabbas ana son ka ko ba a son ka. Wai kai ne kake zuwa kai hukunci ga wanda Allah ya ce ya yadda da shi, shi ma ya yadda da shi, ya so shi, ya so shi. Kai da ka ce ka yadda da Allah, baka samu tabbacin Allah ya yadda da kai, wai kai kake hukunci akan wannan? Wannan shine zaluncin da waɗannan mutanen suke yi akan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Wannan shine. To da haka sai Allah ya ce wa adda lahum jannatin, Allah ya yi musu tattalin aljanna wacce ta jiri yake gudana wato ta taha a ƙarƙashinta al'anharu, ainihin wato ƙorafu. Don haka sai Allah Maɗaukakin sarki yake cewa khalidina fiha, za su dawwama a cikinta. Allah ka sa muna ainihin wato muna ainihin wato ciki. Allah ka sa muna ciki wayanda za su dawwama a cikinta. To irin wannan usulubin Allah ya faɗe shi a cikin Ƙur'ani ya kai kusan waje 36 idan ya yi maganar aljanna. A kun ga sai ce zalikal fawzul azim, wannan shine rabo babba. Inda ya fara magana cikin suratul Baqara da ya ce wa bashiril ladina amanu wa amilus salihati anna lahum jannatin tajri min tahtiha al anharu. To duk inda Allah ya faɗi wannan a Qur'ani zaka ji ya ce min tahtiha, sai ya kawo min, wanda ita kuma wannan sila ce ko za'ida ce litta'akidi. Amma wannan cikin suratul Tauba, duk Qur'ani shi kaɗai ne ƙwaya ɗaya ƙwallin ƙwal da Allah ya kawo maganan aljanna ya ce wa adda lahum jannatin tajri, sai ce tahtaha, ba a ce min tahtaha ba. Sai malamai suka ce me dalilin nesa duk Qur'ani idan Allah ya tashi kawowa sai ce wa adda lahum jannatin tajri, sai ya kawo min tahta, amma nan kaɗai aka kawo babu min ɗin, aka bar shi tahta? Sai suka ce dalili kuwa dan a nuna ma kowane mutum a doron ƙasa, in dai kai ba sahabi ba ne, to aljannar su ta fi taka tabbas. Shi yasa bai buƙatar ma Allah sai ya ce wa adda lahum jannatin tajri min me, dan ka gane su tasu ta fi ta kowa tabbas. Shi yasa bai buƙatar ma sai an faɗa haka. Wannan shine. To ba mutumin da zai zo yana tuhumar sahabban Annabi da zagin su sai mutumin da yake fasiki fajiri, wallahi shi zai zo. Shi yasa su kan yan Shi'a, a ai wa'annan mun riga mun daga ja da ja, sai dai wuta kawai. Babu ranar da za mu shirya da ɗan Shi'a har Allah ya ɗauki rena kuwa yawa. Kuma shi yasa ba wani wanda zai gangancin ya ce wai ya kira ni wani taro da sunan addini wai a kira yan Shi'a. An ka ganni na zo, to muƙabala za a yi, shikenan kawai. Amma maganan wai sai dai wani taro ne na ƙasa ya haɗa wanda bai da alaƙa da addini, wanda wannan kafiri ma in lalura ta haɗa ko zaman ƙasa ana iya haɗuwa. Amma taro da sunan addini wai ka kira in Shi'a, ka kira mu, a Allah ya kiyaye, Allah ya kiyaye. Wa ana Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu anhu an annabi sallallahu alaihi wa sallama qala, ya ce khairun nasi qarni, mafi alherin mutane shine na zamani na, thumma alladhina yalunahum, sannan wa'inda suke biye da su, thumma alladhina yalunahum, sannan wa'inda suke biye da su. Wa ana Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, manzon Allah ya ce la tasubbu ashabi, kakku zagan min sahabbai, kakku zagi sahabbaina. Yace fa wallazi nafsi biyadihi, na rantsi da wanda raina ke hannunsa, law anna ahadakum anfaqa misla udin zahaban, da ɗayan ku zai ciyar da kwatankwacin dutsen Udu na zinari. Yanzu inda za a samu kamar girman wannan kundin na zinari, kuɗi ne da yawa ku ga wanda suka san zinari, ni dai ban san kamar girman wannan abu. Eh, to kowa a samu zinari kamar girman teburin nan. Eh, asalin kuɗi kenan ku. To dutsen Uhudu a tsaye haka, banda tudun shi haka, a tsaye dutse ne haka da ya kai kilomita 13. Amma manzo Allah ya ce inda za a mayar da shi zinari, ka ɗauka ka bayar, Bai kai mudu ɗaya da sahabi ya ɗauka ya bayar ba ko rabi. Don me? Saboda kai kayi addinin lokacin da kai yanzu kana da ‘yan uwa. Yanzu sai ka duba, yanzu mun zo za mu yi sallah nan unguwar, yanzu mu nawa ne? An yi lokacin da wani zai musulunta a garin su bai da ɗan uwa, shi kaɗai ne. Wallahi a kowanne zai zo shiga musulunci, manzo Allah ya ce ka je ka zauna, kakkai komai, ka jira, kuma kakka nuna ma al'umma ka cewa ka musulunta, saboda yanayin da ake ciki. Sai da ta kai fa garin Makka baka isa ba ka zo wai kana tambayan wai ina musulmi suke. Saboda in ba a manta ba, da'awar da annabi ya fara shekara 3 a ɓoye aka fara yin ta a Daru Arkam. Yana fa annabin Allah ba, amma ba shi da damar ya fito a waje ya wa'azi, kuma sai da aka shekara 3 haka. Da haka wanda zai ji labarin abin ya taho, sai dai in na yadda da wani in je gida in same shi, sanda zan shiga gidan ma sai mutum ya dudduba ba wanda ke gani na, sannan sai mutum ya sufa ya fada, sai ce to na zo maka da wani al'amari ne, wani al'amari fa ya bayyana ba, kadi kadi kadi. Wani daga nan an yi rashin sa'a bai yadda ba, in ya fito sai ya fantsama, sai ce to ya fa fahimci fa wane shi ma fa ya ba addinin yaran nan fa, shikenan sai ka shiga bala'i. Shi yasa Abu Zarr Gifari da iji labarin dan uwansa ya turo shi ya zo mai da labarin manzon Allah, da ya koma ya ga labarin bai gamsa, ya taso garin Makka ya zo. Wala ya zo garin Makka ya yi kwana 3 a masallacin harami, amma ba wanda zai iya tambaya ina musulmi suke. Lokacin da Sayyidina Ali ya ja shi bayan ya sauke shi, ya shigo garin Makka yana jin tsoro ya tambaya, saboda in aka gane ga abin da ya shigo da shi garin Makka ba ƙaramin matsala ba ne. Da haka sai na Ali ya ɗauke shi ya kai shi ya sauke shi ya dawo masallaci yana jiran ina zai ga musulmi bai gansu ba. Sai a ranar na huɗu da za su rabu sannan ya ce masa me ya kawo shi garin ne, ya ce mai aika kaji da zai mai kwatance fa, ba wai shiga gaba ba, zo mu je ga inda musulmi suke. Sai da aka tsaya ya ce to zan yi gaba, in ka ga na sha kwana ta kai kuma sai kai kaza. Haka fa aka yi fa har ya kai shi fa inda musulmi suke. Haka fa aka fara addinin nan fa. To sai kai wani mutum ya zo daga baya sai ce mutanen nan mutanen banza ne, shine mutumin kirki. To shi yasa manzon Allah ya ce ma adraka mudda ahadihim wala nasifahu, wallahi ba zai kai mudu ɗaya ba ko rabin mudu da suka ɗauka suka bayar. Wannan yana daga ciki. Saboda ka ai haƙuri mun tsawaita bayanan a yau. Matsala ce tana da alaƙa da sahabbai, tunda akwai masu kai musu farmaki, idan an zo dole a tsaya a ɗan yi bayani. A zan rufe da bayani guda biyu. Bayani na farko, akwai maganan neman taimako da aka ce ana yi. Wannan masallaci yana kai taimako a gudunmawa prison. Wannan yana daga cikin aikin da muka yi watsi da shi a matsayinmu na al'umma. Wallahi in ka je prison abin zai bakanta maka rai in ka damu da addini da al'ummarka. Wani lokaci za ka ga hatta abin da ya shafi ɓangaren ibada na musulmi, wallahi za ka ga waɗanda ba musulmi su suke ɗaukan nauyin me za a yi musu. Wani lokaci sai ka ga yanzu ba muna sallah babba ba, wallahi fursunoni musulmi maimakon su samu gudunmawa daga 'yan uwansu musulmi, tunda a nan yankin ne za ka samu, ko da ka samu inda ba musulmi ba a prison, to zai wahala ya zamanto idan ba al'umman mu ba ce tafiya. Amma wallahi irin wannan munasabar, wallahi sai ka samu wasu coci-coci da wasu gurare su suke kawo wa musulmi raguna ko sanda za a yanka musu a prison, saboda lalacewar da muka yi. Wadda ka na sha faɗa na ce galibin masu kuɗinmu kuɗin kowa don buƙatarsa ne, kuma dama buƙatar ne na da sauƙi. Mu masu kuɗinmu wasu sun ƙware gurin kashe kuɗi a aikin banza, ba gaira ba dalili. So saboda haka wannan masallaci yana neman taimako da gudunmawa da zai je a munasabar sallar nan ya kai ziyara a gidan kurkuku. Da haka wani lokaci ba ma sai kuɗi ba kaɗai, har da kayan sawa in an samu ana tattarawa a je a kai musu ziyara. Shi yasa na daga cikin kusakuran da muke ɗaukar da muka yi aikin addini kawai wa'azi. Wallahi akwai wannan in za ku shekara 100 kuna wa'azin nan, Wala ba za ku iya gyare shi ba, kuma bai gane cewa ku da kuke magana sunna da gaske kuke, sai ya shiga bala'i kun ceto shi, sannan sai gane ashe sunna da gaske kuke wallahi. Ka gani? Yanzu in ka je ka bibiya, tara ce za ka je ka ga amma wani 10,000, wani 15,000, wani 20,000, saboda sanda aka yi tara an rasa wanda zai biya taron, akan wannan tara zai tafi gidan yari. Eh, ko kuwa yanzu ba kwanan nan wani malami ba ne ya je tsaya ma wani limami ne, aka ba shi keke napep, wancan ya gudu, aka je kotu aka mai tarar 40,000, da ba 40,000 ɗin sai da ya tafi gidan yari, kuma limami ne. Eh, saboda haka waɗanda suke daga nesa in za su ba da gudunmawa ga account number nan, 008909374, Access Bank ne. Wannan shine bankin da waɗanda suke nesa za su ba gudunmawa. Allah kuma ya ba da ikon a taimaka. Magana ta ƙarshe, 00, wato 00 kenan, sai 89, wato S9 kenan, sai 09, wato 09 kenan, sai 374. Eh, ina ɗayan yake? Waye ya kuskure? To, ka ba da wrong number. Akwai 31. To bari mu sake faɗa: 00890931, sai 74. Wannan shine account number ɗin. Wallahi kullum magana da nake kenan. Wallahi lokaci yayi da yanzu ɗazu ina magana da wata mata, kai ka sani, bayan ka tafi, na ce mata ni yanzu maganan wai in zo ina ta bayani akan tsari ko plan yadda za a yi da'awa, har ma na daina akan social media. Lokaci yayi da ya kamata maganganunmu su yi kaɗan, aikin mai yawa. Duk abin da za a faɗa na plan da tsari, wala mun riga mun faɗi shi. Ba wannan a zo a yi ta surutu ba, za a yi kaza, an tsara kaza, ba shi ake buƙata ba. Yanzu abin da ake buƙata shine wa aiki ake buƙata a yi. Shi yasa kuma ina faɗa ina ƙara maimaita, kawai in ka gamsu mu da abin da muke yi, kawai ka ba mu kuɗi, mu mun san hanyar da za mu kashe kuɗin. Ba dole ba ne ka ce wai sai na maka bayanin ya aka yi da kuɗin. Kuma 90% ina iya ce maka hadda biyar wanda suke ba organization ɗinmu gudunmawa akan wannan tsarin suke ba mu kuɗi, sun gamsu da mu. Wani lokaci za ka zo ka yi bayanin tsari da yadda za a yi generating ɗin kuɗi, wallahi maƙiyanka ka ba idea, wanda suke gabanka kabbara kawai za su yi su tashi. Kana gama faɗa tsarin, sai kuma maƙiyanka sai su ɗauki tsarin sai su aiwatar da shi a kanka. Abin da ake mana kenan. Eh, to lokaci bai kamata ba. Saboda haka irin waɗannan guraren da dukkan guraren da yake na da'awa ne, ya kamata a ce akwai wani abu da ake yi na alkhairi wanda ake jiyo ƙanshin abin bayan abin da muke na karantar da mutane. Wannan shine, Allah ya sa mu dace. Magana ta ƙarshe sai maganar shugaban hukumar tsaro ta farin kaya ta ƙasa, Alhaji Magaji Yusuf Bichi. Idan an lura za a ga cewa an yi canje-canjen kusan abin da ya shafi harkar security na ƙasar nan gabaki ɗaya, an kuma yi naɗe-naɗe. A baya ko kun sani da muke karatu, lokacin da na zo magana akan matar Hajiya Aisha Ibrahim, Allah ya yi mata albarka, Allah ya ƙare mata albarka. Wayannan mutanen mu mun san dalilin da yasa a baya muke yaban Alhaji Magaji Yusuf Bichi. Saboda na farko bai ci amanar al'umma ba, bai ci amanar ƙasa ba, ya yi iya ƙoƙarin shi gurin taimakon al'umma da jama'a da kuma ƙasa. Mu mun san wannan, mun san nagartarsa. Sannan kuma na faɗa na ce duk wani namiji da kaga ya tasa wani abu a gaba, ya yi a cibin ya samu nasara, wallahi bai taɓa yiwa sai ya samu gudunmawar wata mata, matar ko ta zama mamarsa ko matarsa, bai taɓa yiwa. To ita wannan mata Hajiya Aisha Wadda suke ce mata Mamar Bishi, Aisha Ibrahim, Allah ya yi mata albarka. Dukkan gudunmawar da ya kamata ta ba mai gidanta don ɗaukar amanar da aka ba shi a ƙasa ta yi. To kun ga cewa da aka zo an yi sauke-sauke, amma sai zamanto shi yana daga cikin waɗanda saukewar bai safe su ba. A Gudaji Kazaure ya faɗa a wancan lokacin da suke rikici da Emefiele akan maganar CBN, ba na yi magana a nan ba, sai yake cewa Buhari ya faɗa mai shi da shi, ya ce din Najeriya a cikin wanda ya aiki da su babu wanda ya yadda da shi in ba Alhaji Magaji Yusuf Bichi ba. Ya faɗi wannan. So don haka jin cewa shi yana daga cikin waɗanda mukamin da yake kai na shugaban hukumar tsaro ta farin kaya, an tabbatar masa da wannan mukamin, kuma abin da muka kyautata zato na nagarta akan shi, kaga Allah bai kunyata mu ba, ya tabbatar wa da duniya haka ne. To muna nema ga mutane waɗanda suke mabiyanmu ne, mabiya karatuttukan mu a duk inda suke a duniya, su ci gaba da murmuro masa addu'a da shi da uwar gidansa, ko cewa aikin har yanzu amanar da aka ɗora masa Allah ya ba su ikon saukewa. Sannan Allah ya sa yadda suka sake ɗauka lafiya yanzu Allah ya sa su gama lafiya, wannan da masu taimaka musu. Saboda haka wannan addu'ar muna neman ta a gurin mutane. Wannan shine saƙunan da muke da shi. Daga ƙarshe, Alhamis mai zuwa lokaci ya ƙure. Nawa ne ga wata? 11. To ba karatu ta gaba ma ba karatu ko Malam Shanono? Eh, ta sama wato mai zuwa ce babu, amma ta gaba to shikenan. Malam Shano ne ya yanke. Na ɗauka ko ta gaban da ta gaban ma babu. Wa bi hadal qadri kifaya. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.